Mu Allah kuma mu guji duk abin da za a yi, wallahi ka guje ma zub da jini, ka guje ma zub da jinin ɗan uwanka da tawili. Babu haɗari ga ɗan adam irin magana zub da jini. Nan ka ganta hadisi a nan misali cikin Sunan Ibn Majah, Abdullahi bin Umar, a ta manzan Allah kan shi ya diba, ya ce Ka'aba, me mahi girmanki, me mahi darajar Ka'aba a duniya? Ya ce amma wallahi jinin musulmi guda ya yake daraja Ka'aba. Manzan Allah gaban labarin cewa inda duniya sama da ƙasa gaba ɗaya za su gamu akan zub da jinin musulmi guda, Allah zai sa su wuta gaba ɗaya, ba ruwan Allah da yawansu. Annabi ya ba da labarin cewa gobe kiyama, duk girman kiyama, idan ka zubda mutum jini, balle ka kashe mutum, duk girman kiyama sai Allah ya gama ku kai da shi, ya ci kwallaka, ya shaƙo ka, zai zo zai hilin kiyama ya ce ya Rab, sal haza fi maqtalani, ya Allah ka tambaye wannan bawan naka akan me ya kashe ni. Me zaka ce, me zaka ce ma Allah? Sai Ibn Umar ke cewa radiyallahu anhu, ya ce wallahi ana lokacin ana yaƙi na fitina cikin al'umma, wannan yaƙi, wannan yaƙi na fitina a wancan zamanin da kai wannan mama. Ibn Umar ibn Sa'd ibn Abi Waqqas da cikin sahabbai suka ja da baya, ce wallahi su bisa yaƙi a isko su, kai yanzu baka jihadi baka bayan wannan. Yace wallahi na yarda Allah subhanahu wataala, gwanda Allah ya kama ni da ƙin jihadi fi sabilillah da ya kama ni akan zub da jinin musulmi ba haƙi. Ya da laifin jihadi laifi ne ko? Yace gwanda ɗaukar laifin jihadi da laifin zub da jinin musulmi kan shi ba. Kan wallahi mai jawa kamar ruwa, duk abin zai ka hoto na hoto, kai talaka in kana ɗan uwa kishin addini ne a yau, idan ka kilo 20 dama hagu a wannan gari za samu inda musulmi ne ba san me Allah ma, balle magana manzon Allah. Ka je ga abin da kake da dama, ba shuba ba mushkila, an baka dama ka je ka yi da'awa, in kuɗi gare ka, in dama gare ka, ka kira ƴan wasu na nan cikin jahilcin addini, suna san addini, musulmi ne, ba su shiga kiristanci amma ba san addinin ba. Ka je ka taimaka a yi da'awa zuwa ga Allah, a taimaka a kiraye su zuwa ga addinin Allah, su san meye Allah. Na ce muku wallahi mun je wata ƙauye, muna mu za mu kwana a hilin wa'azi da dare a ƙauye, ga yan muna kuma tare su. Wani ya zo muna hira da shi, dare ya yi, sai muka magana kiyama, ce ma da me kiyama? Na ce idan an mutu ake tashi a yi hisabi, an mutu an binne ka, ka tashi ta ba malam Allah haka ga dan waya zama haka ce wali yana ga da shi muka tafi ce yayi haba ka mutun ka zama kasa ta haba malam irin ne ka hauran da anan da makewun da makara. Wani muna wani aka magana zina, sai ga ta malam cikin jama'a ne, wai ita da zina Allah haramta zina. Ha ta su ji suke su furabe ne da sarki tsakanin zina da sun gane kan mutum. In wa muna muke wannan al'ummar muna da dama ga kowa nan mu je mu ta da'awa zuwa ga Allah. Ka sha makan da shiga shuba, eh an baka dama a rediyo kai, a talabijin kai, ka shiga mota ka kai daji ka tsamo ƴan wanka, ƴan wan me muhimmanci ga ɗan adam kamar tafidin Allah. Wannan shine muke kira ƴan uwa matasa, ku kula da abin da yake gaban mu, muna da aiki. Jahilci ya mamaye al'ummar mu, mu kula da tsayawa da karantar da al'umma, mu rusa cikin duhun jahilci shine a gaban mu. Wannan hata kun gane.